Talauci yana lalata tauhidi. Na ga mutane da yawa da suka yi ridda ko suke saɓan Allah ko suka lalata alaƙarsu da Allah saboda talauci. Mutum zai ga cewa ni fa Allah sallah nake, azumi nake, ina zakka, ina binka, amma wancan da bashi da kirki ka bashi kuɗi, Allah, ni da nake maka bauta ka hana ni kuɗi. Ya fara wa Allah waɗannan tambayoyin. Kun ga talauci yana lalata me? Yana lalata imani da tauhidi. Sannan na biyu, talauci yana lalata ibada. Yana lalata ibada. Wani bai nutsu ba balle ma ya sallar, bai samu hankali da nutsuwa da zai iya yin cikakkiyar sallah ba. Yana sallah yana lissafi, yana sallah yana tunani, kaga sallar duk ta gargaje a hanya saboda talaucin mai ita. Talauci yana lalata tunani da ilimi. Akwai almajirin Abu Hanifa, yana karanta mas'aloli kullum ya haddace mas'ala 40. Yana tsaka ya haddace matsaloli 40 ɗin nan, sai wata ta leko ta ce, "A gafata malam, uwar gida ta ce a gaya maka babu hatsin da za a tuka yau." Ya ce, "Inna lillahi raji'una, duk matsala 40 da na haddace duk ta zube." Daga tambayarsa hatsi ya ƙare, har ya manta matsala 40 ta ilimi. Saboda yana lalata tunani. Talauci yana lalata tunani. Talani yana lalacewa saboda talauci. Saboda in kana cin talauci yanzu, ba ma tunanin ina za ka ko me za ka yi ba, tunanin ma me za ka ci kake yi. Yana lalata iyali, ‘'ya'yanka su ta bara, su lalace, su ƙi zuwa makaranta, su ta talla saboda talauci.